إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To jama'a, mun dawo domin ci gaba da ganin abin da ya jawo ma Banu Isra'ila faɗawa cikin shirka, shine kasancewar babban malaminsu, annabinsu, ya yi tafiya zai gana da Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma a wajen ganawan ne ma Allah yake sanar da shi cewa mutanenka wato sun yi shirka. An ce Annabi Musa bayan ya karɓo wato Attaura daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, ya zo gashi Allah ya gaya masa cewa fa bayan ka mutanenka sun yi shirka. Amma da Annabi Musa ya zo ya ga shirka aikace, alqal alwaha, ha gani, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. Ya ga shirka a aikace cewa mutanen nan sun kama bautar ɗan maraƙi. Kuma wanda Allah ya gaya mana a suratu Ɗaha cewa wani ne shi Samiri, shine wanda Musan Samiri ake cewa, wato Musa na Samiri na zamanin Annabi Musa, shine ya kirkiro wannan bautar ɗan maraƙi ta hanyar har haɗa wasu wato kayayyakin kwalliyansu, ya zo ya ƙera ya musu ɗan maraƙi lahu khuwar, amma yana yin kuka irin na ɗan maraƙi. Sai suka manta da Allah suka ci gaba da bautarsa. Kuma Annabi Musa yana zuwa aikin da ya fara yi shine gusar da wannan shirka. Yace unzur ila zalta alayki lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Annabi Musa ya ce abin da zan fara yi shine kawar da wannan abin da aka fara yin shirka da shi. Ya ƙone ɗan maraƙin nan, ya kuma kaɗe ƙurarsa a cikin iska don su tabbata cewa abin da suka yi na shirka wato bai kamata ba. To shi sa Allah ta'ala ce wa antum zalimuna, kuna masu zalunta kanku ta hanyar aikata shirka. Amma duk da haka Allah ce thumma afauna ankum min ba'di zalika. Bayan duk wannan laifin da kuka aikata, Allah ya ce duk da haka sai na yi muku afwa, na yafe muku, wanda ita ce ni'ima ta huɗu, ni'imar yin afuwa gare su bayan sun aikata shirka. Sai Allah ya ce la'allakum tashkurun, domin kuwa Allah godiya akan wannan wato tseratar da ku da ya danda mutum ya mutu a shirka, a yayi asarar lahira, yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. To wannan shine wato ni'ima ta huɗu wanda za mu tsaya a kai sai wanda
A cikin da yawa aghraqna ala fir'aun, malamai suna cewa mutuwa ta hanyar nutsarwa na ɗaya daga cikin mutuwa mai wahal da ɗan adam, na ɗaya daga cikin mutuwa mai wahalarwa. To dalilin da ya sa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nutsar da shi kenan, saboda ya yi da'awar rububiyya, ana rabbukumul a'la. To kuma wannan sai ya zamanto shi ne suke cewa aljaza min jinsil amal.
In ji salama
Ana yi wa mutum sakayya ne da irin aikin da ya yi.
aikin ne
Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Waɗannan ƙoramar tana gudana, suna gudana a ƙarƙashin mulki na, ko kuma teku ma gaba ɗaya yana gudana.
ƙarƙashin mulkinsa.
To yanzu yau shi kuma Fir'auna shine zai zamanto yana ƙarƙashin wannan abubuwa.
Allahu akbar.
Wataƙila wanda ya tambaya ce to ai Fir'auna shi ya da'awar rububiyya, kuma sannan Fir'auna shine wanda ya zamanto ya ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. To amma da yake fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, suka yi mar biyayya, suka yarda da shi akan wannan, to su ma irin ukubar da ya ɗanɗana, irin ukubar da za su ɗanɗana kenan.
Fa ata'uhu.
Saboda haka kamar Ubangiji Subhanahu wataala yana yi wa mabiya wato kashedi cewa kar su ga cewa ba su suka yi da'awar ba, su ce to ai ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa.
Sun yadda ai.
Matuƙar mutum ya zamanto an wofinta hankalinsa kamar yadda Fir'auna ya wofinta hankali, to zai zamanto ya shiga. Nan malamai suna da wata latifa, suna cewa idh faraqna bikum al-bahra wa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun. Wannan ayar da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa thumma ittakhadhtumul ijla thumma afawna, aka ce tsakanin ba nisa. Thumma ittakhadhtumul ijla, kuka diki dan maraki kuka bauta masa, sannan kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya muku afwa.
Lan nabra alai akifina hatta yarja ilaina Musa.
Ya laila Musa. To sai aka ce wai sur'atu, malamai suke cewa sur'atu al'afu ala dham yadullu ala haqaratil mudhnib. Wato shi wanda ya zamanto yayi zunubin, wato ba shi da wani matsayi a wajen Allah. Amma kaga mata yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azab, za a maimaita musu azaba.
Yudha'af.
Saboda suna da matsayi da kima da daraja a wajen Allah, saboda haka za a ninninka musu. Ka'ab ibn Malik, ai abin da aka bai kai bautar gumaka ba, amma sai da aka kwana 50 ba wanda zai mar sallama, ba wanda zai ce marci kanka, ba wanda ma zai kalle shi ya murmushi a fuskarsa,
Ɗan maraƙi ba.
Ko sallama ba za a amsa ba.
ko ya yi sallama kuma ba za a ansa ba. Zai je yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi ƙauna, manzon Allah zai ɗauke kansa ya juya ya kalli wani waje.
Kawai da
Saboda me? Saboda bai bi manzon Allah zuwa yaƙi ba. Bai bi manzon Allah zuwa yaƙi ba. Kuma akwai waɗanda ba su je ɗin ba, ba a yi musu irin wannan mu'amalar ba, saboda su kaskantattu ne, irin munafukai da aka zo. Amma Ka'ab da yake yana da matsayi a wajen Allah subhanahu wata'ala, sai aka ce da shi da Murara ibn Rabi da Hilal ibn Umayya, sai aka ce ku ba daidai kuke ba, sai mun wahal da ku. Saboda haka aka ce saurin gafarta zunubi da Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa Banu Isra'il yana nuna cewa ba komai ba ne su. Malam, ka yi bayanin Banu Isra'il da suka hada misali waɗannan gwalagwalai da waye. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suna magana cewa lokacin da Banu Isra'il matan suna aiki ne a gidajen mutanen Fir'auna, sai suka sato gwalagwalai da waɗannan.
Fir'aun.
To an ce da waɗannan gwalagwalan da aka sato aka yi wannan ijil ɗin. Saboda ai Banu Isra'il lokacin da za su fito, su da suke bayi, ina suka ga gwalagwalai?
Min zinatil qaumi.
Kaga ba su da gwalagwalai. To sai suka waɗancan matan su ne suka yi satar. To sai aka ce tunda abubuwa ne na haram, duk da na banu na Fir'auna ne, to Ubangiji kuma baya lamuntar a zalunci wanda har ko da ba musulmi ba ne. Saboda haka sai ya zamanto ukubar wannan, sai suka je suka fada wannan bautar. Kuma dalilin da yasa sai an ƙone wannan abubuwan dan su dawo fes kenan. Sai ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu irin wannan ukuba da yanayin cewa har sai da aka gusar da wannan abubuwan gaba ɗaya. To sannan kuma misali Banu Isra'il da yake duba mu ga yanayin wannan ni'imomi da suka gani da rahama da suka yi, amma bai fitar da wato nifaq da kufur cikin zuciyarsu ba. Dalili saboda ushribu fi qulub, daga wannan ijil din, tunda wato kyale-kyalen duniya ne, kyale-kyalen duniya ne, sai ya zamanto ya shiga zuciyarsu. Sai ya zamanto munafunci da cutar zuciya ba zai zamanto ya fita daga cikin zuciyar Banu Isra'ila ba har izuwa yau. Har izuwa yau ɗin nan za ga cewa abin da yake zuciyarsu kenan, ya za su yi su yi kuɗi, ya za su yi su tara kaza, kuma ta wannan hanyoyin marasa kyau. Kai ka ce waɗanda aka zamanto an sanya masa waɗannan abubuwan na wato na sha'awar ɗan maraƙi ya je bauta ɗan maraƙi, saboda ƙasƙanci kenan da wulaƙanci, mutum yana bauta wa Allah ya koma bauta abin da shi ya ƙera da kansa.
So, yanzu a wannan can inda Allah maɗaukin sarki yake magana akan thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun, da kuma wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
Ijla. Wani Fir'aun, eh.
Akwai Fir'auna bayan da'awar allantaka da yana da wani abu na gururi a tattare da shi.
Sosai.
Shi kuma gururi an ce babu abin da baya haifarwa da mutum. In ka samu gururi ko a mulkinka sai kai ta abin da ka ga dama. So da gani kake kowa bai iya ba, kai kaɗai ka iya, kuma duk wanda zai baka gyara ba za ka karɓa ba. In ka samu gururi a cikin dukiyarka, to shi ma zai sa kai ta ta'adin da bai kamata ba, har sai in ba a isa ba dukiyar ta lalace ko kuma ta jawo mutum fushin Ubangiji.
Ta lalace.
Haka na gururi ko da a wajen ilimi ne, ya zamanto mutum ba zai dinga maidawa da Allah sanin abin da bai sani ba.
Ubangiji.
An maka tambayar da baka sani ba ka ce ban sani ba. In ba haka ba za ka dinga yin fatawa da jahilci ko kuma fatawa ta son zuciya. Kuma ka ga yanzu nan maganar da malamai kuka yi akan cewar shi Annabi Musa lokacin da ya tafi zai karɓo attaura, a wannan lokacin ne aka shirya abin da za a bautawa.
Eh.
Amma abin mamaki, Annabi Harun ina nan kuma ya yi iya ƙoƙarinsa, amma ba su bi shi ba.
Yana nan.
Wataƙila suna ganin kamar Annabi Harun su a nasa tunanin bai kai matsayin Annabi Musa ba, ko kuma ba zai ba su umarni kamar yadda Annabi Musa zai ba su umarni ba. Kuma aka ya ce kuma shine
Kaga kuma da ya ce halifansa
Ne halifansa.
halifansa.
akhlifni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin.
To ka gani ya wakilta shi, amma duk da haka sai suka ƙi masa biyayya. Duk da dai wannan zai nuna maka cewa daman akwai son zuciyar a tattare da su.
Tattara su.
Inda babu son zuciyar za su iya karɓar umarninsa ba tare da sun yi wannan bautar gunki ba, amma duk suka yi. Sannan waɗannan ayoyin ka ga nan cewa aka yi thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Sannan can aka ce wa idh atayna Musa alkitaba.
Kitaba.
Sannan Aka ƙara cewa wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla.
Bittikhadikum al-ijl.
Kaka ma an ƙara maimaitawa ne.
Maimaita ijil. Mm.
To wannan ina nuna afuwar aka fare musu, sannan aka ba su umarnin da ibiyo fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum.
Mhm.
Ko kuwa sun ce sun tuba ne, to amma menene zai sa su gane an karɓi tubansu?
Mhm. Mm. Me sharaɗin tuban nasu?
Aka ce me sharaɗin tuban? Aka ce wannan shine sharaɗin tuban nasu.
Shuruɗu tauba.
Mm.
Kun tuba? To shikenan, Allah ya gaya Annabi Musa na karɓi tubanku, amma abu ɗaya nake so ku yi.
Mm.
Tunda ai abin da isa tun farko kuka bauta ɗan maraƙi ba tsoron mutuwa ba ne, kamar yadda wasu malaman suka faɗa, wata latifa ce a nan gurin.
Mm. Mm.
Sun ce akwai waɗanda sun gane wannan bautar ɗan maraƙin ba daidai ba ce, kuma ƙaryar da aka yi aka ce Annabi Musa ya tafi gurin Allah amma ga Allah ya bari, hadha ilahukum wa ilahu Musa
Ba daidai ba. Mm. Allah ila Musa fanasi.
Fanasiya.
fanasi, ya bar shi ne a nan ya manta, ya tafi zuwa ya karɓo wani saƙo, da ma yana nan da ya karɓa a nan.
Mm.
Duk doguwar tafiyar da aka yi su ashe ba san Allah ba. Kaga at-tauhid awwalan.
To ba shi ne tauhid awwala. Saboda haka kaga a nan gurin an musu wannan ƙaryar, an ce waɗanda suka gano cewar wannan fa ba daidai ba ne suka bi annabi Harun.
Mm.
Shi kaɗai ba zai iya faɗa ya hana wannan tagayyirul munkar da hannu, shi kaɗai ba zai iya ba.
Da Banu Isra'ila ba. Mm.
Amma inda ya samu wasu mataimaka, to idan da ya samu taimakon ragowar za su iya hanawa ko da hannunsu.
Ki an taqula farraqta bayna bani Isra'il.
Mm.
Cewa suka dinga yi, ai mu yanzu in muka ce za mu hana sai a zubar da jini. Sai Allah ya ce to zubar da jinin da kuka guda ya sa kuka yi shirka da ni, to yanzu shi za ku yi.
In shiga ku yi. Mm.
Shine aka ce da su faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum. Kuma daga cikin abin da zai nuna maka irin jarrabawar da Allah ya yi wa banu Isra'ila saboda yanayinsu, su wasu irin mutane ne in dai sun samu sake to kowa sai ya sha wahala.
Mm. La ilaha illallah.
Yawwa, in suna matse sai a zauna lafiya, amma in dai sun samu dama to ba wanda zai zauna lafiya, sai sun wahalar da shi. Shi yasa sai Allah maɗaukin sarki ya ce to shikenan abin da za a yi, wanda suka yi wannan laifin dukkaninku ku zauna, ba mace ba namiji ba kowa i zauna, ku kuma waɗanda ba ku yi ba ku ɗau makamai.
Mm. Mm.
Tunda wasu daga cikin malamai suna cewa ba fa cewa aka yi su yaƙi na gaba da gaba ba, cewa aka yi wanda suka yi kisan, wanda suka yi bautar ɗan maraƙi su zauna, su kuma waɗancan su zo da makami su kashe 'yan uwansu.
Eh, eh. Zauna. Mm. Zo su ƙarshe 'yan uwansu.
Haka aka yi musu. Duk da dai sun nuna kamar abin da nauyi, wataƙila wani zai kashe babansa ina gani, ko ya kashe wansa, ko ya kashe ƙaninsa.
Mm.
An ce sai da aka yi musu duhu tukuna, sannan suka dinga yi sai da abin ya ishe su, su ma kisan da suke. An ce tun safe har kusan yamma sun kashe da yawa.
Mm.
Annabi Musa da annabi Harun sai da suka killace kansu suna nema musu gafara gurin Ubangiji, ya Allah waɗannan bayin naka ka yafe musu, a ɗauke wannan hukuncin da aka yi musu na su kashe junansu. Sannan aka ɗauke wannan hukuncin. Kuma malamai suna cewa hikimar yin haka ta yi daidai ko ta yi kamanceceniya da hikimar zaman da suka yi a ɓatan kan da suka yi a tihu.
Ti. Mm.
40 sanatan yatihuna fil ard.
Mm. Mm.
An ce duk lokacin da ya zamanto akwai gyauran mutanen banza a cikin al'umma, to wani lokacin na kirki suna shan wahala.
Mutanen kirki suna shan wahala.
To su sai aka hukunta cewa to bari duk mutanen banzan a tsintsince su ta wannan hanyar.
Mm. Mm.
Saboda haka an kashe da yawa, mafi yawancin wanda zuciyarsu daman ƙeƙashashiya ce, ko da sun zauna sun ci gaba da rayuwa to za su ci gaba da kunna wutar rigima da kunna wutar barna.
Kawo ɓarna za su yi. Mm.
Sai aka ce aka tafiyar da su ta wannan hanya.
Mm.
To amma dai ko babu komai za mu fahimci cewar duk wani abu wanda aka ce da kai takalifi ne, to yawanci za ga ba shi da daɗi.
Mm.
Amma an yi haƙuri an ɗauki takalifi ɗin, to za a samu lada kuma za a samu jin daɗi.
Nan jin daɗin yake.
A nan jin daɗin yake.
Mm.
Yanzu aka ce da mutane ku ƙauracewa kisan kai.
Mm.
Akwai wanda za ga shi ɗabi'arsa yana da son shan jinin, amma sai aka ce kakkai.
Yan bindiga daɗi.
Shikenan su ne sunansu wannan daji.
Wannan fassara ta BBC.
Eh, ka gani?
Yan bindiga daɗi.
Daɗi.
To mutum haka kawai zai zo ya tarar da makarantar firamare ko ta nazari, haka kawai zo ya zura bakin bindiga ya kashe mutane ya tafiyarsa.
Kawai buɗe musu wuta.
Kaga wannan matsala ce.
Mm.
Ko kuma mutum haka kawai zai zo ya tattara mutane a wani guri ya kashe wanda zai kashe ya tafi da wasu ya ce a kawo kuma kuɗi in sake su. Irin abin da Annabi sallallahu alaihi yake faɗa cewar kisan kai zai yawa a ƙarshen zamani, ta inda Wanda aka kashe ma inda zaka tambaye shi me yasa aka kashe ka bai sani ba.
Mm. Me yasa aka kashe shi?
Wanda ya kisa me yasa aka kashe shi ma bai sani ba.
Bai sani ba.
Kuma kaga a nan faqatulu anfusakum.
Mm.
Malamai suka ce kaga da waɗanda suka yi laifin da waɗanda ba su yi ba, da aka ba da umarni ga waɗanda ba su yi ba su kashe waɗanda suka yi, cewa shine abin da ake cewa faqad ja'alna li walihi sultana.
Mm. Mm.
Sultana.
Mm.
Cewa wasu lokuta a baya akwai hadisi da Imam Muslim ya rawaito, sai ga wani mutum ya zo da wani a ɗaure gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya Rasulullah, wannan mutumin da na zo da shi ya kashe min ɗan uwa ne,
Mm.
shine na zo gabanka ya yadda ya yi ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, kai ka kashe shi? Ya ce ya Rasulullah, na kashe shi. To me yasa ka kashe shi? Ya ce a kan rijiya ne na saro itace, na zo zan ba da ruwa, shi kuma ya zo muka yi rigima da shi, ni kuma ina da gatari a hannuna, sai na ɗauka na buga masa aka, da buga masa gatarin nan shi ne ya mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka yadda ka kashe shi kenan? Ya ce yana da na kashe shi. Sai ya ce ma wannan to kai je ka kashe shi kai ma. Ya ja shi yana tafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, in fa ya kashe shi fa ya zama irinsa.
Irinsa. Mm.
Sai mutumin ya tsaya.
To fa.
Idan ya ce ya Rasulullah, kamar kai wata magana bayan na tafi. Ya ce eh, ja ne ka kashe shi ka zama irinsa.
Mm.
Ya ce to ya Rasulullah, ina ga ko yafe masa zan yi. Ce to da ka gita.
Mm.
Sai ya ce ya yafe masa. Dan ma ya tambaye shi yake cewa to kai danginka ba za su iya kawo kuɗi su fanshe ka ba? Ya ce wa ni? Ya ce ni a wajen dangi na ai ba ni da mutunci da darajar da za su iya ba da raƙumi 100 su fanshe ni.
Allah.
Allahu akbar.
Sai ya je a kashe ka. To suka ce wannan faƙar ja'alna li walihi sultanan.
Mm.
Da ana iya yin wannan cewa idan mutum ya kashe maka ɗan uwa sai a danƙa shi a ce kai ka je ka ɗauki fansa a kanka.
Sai a ba da shi. Mm.
To amma abin zai iya juyewa idan wasu ka ƙyalla ido suka ga ai ga wanda ya kashe musu ɗan uwan. Saboda haka su ma suna iya zuwa su ma su ƙara kashe shi.
Mm.
Shi daga nan sai kisa ya ta tafiya.
Mm.
To shi yasa sai aka ce sai hukuma ta shiga tsakani ta zama wakiliyarka.
Ba zai ƙare ba.
Mm.
Aka kashe maka ɗan uwa an baka dama guda uku.
Mm.
Akwai damar kai afuwa, akwai damar ka karɓi diya, akwai kuma damar ka je ka ɗauki fansa.
Karɓi diyya. Mm. Ka yi ƙisas. Mm.
Don za ka ɗauki fansan ba kai za ka ɗauka da kanka ba, sai gwamnati ta yi domin kada a ƙyalla ido a ga kai kai daga nan a buɗe ƙofa ta abin nan.
Ƙofar ɓarwa. Mm.
Sannan kamar yadda dokta ya faɗa cewa akwai shuruɗin taubati.
Mm.
Tuba yakan zama bil ƙauli ko ya zama bil fi'ili ko kuma ya zama ma bil itiqadi, wanda shine farko, shine annadamu alama fata.
Mm. Mm. Ma. Mm.
Idan mutum ya yi laifi, abin da ake so a zuciyarsa ya fara yin nadama, sannan ya faɗa da bakinsa wani yatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqi alaihi min umrihi, ya niyya cewa ba zai ci gaba da aikata wannan sa wa an yatrukal ma'asiyata.
Ila Mm. Fi sa'ati.
Sannan kuma tuba zai iya zama hawa hawa.
Mm.
Akwai tuban da kan ka faɗa da baki. Yanzu da Allah ya gaya mana tuban Annabi Adam, kaga ai rabbana zalama anfusana, shi can ma sai Allah ya ce innahu huwa tawwabur rahim.
Mm. Watalaka. Mm. Mm.
Anan ma sai Allah ya ce innahu huwa at-tawwabur rahim.
Mm.
Cewa Allah ta'ala ya buɗe wa bayinsa ƙofa cewa kowane irin laifi suka yi mutuƙar ba su mutu a kai ba, to Allah ta'ala zai iya karɓan tubansu kuma zai musu rahama. Sannan kuma bambancin sauƙin da Allah ya al'umma Annabi alaihi salatu wassalam, cewa mu idan mutum ya aikata laifi na shirka kafin ya mutu sai ya tuba, to ba za a ce ya kashe kansa ba.
Mm. Mm. Mm.
Wannan tuban kaɗai ya wadatar da shi.
Ya yi wadata. Mm.
Sai in ya mutu ne yana shirka ko kuma ya fita addinin musulunci, aka yi masa wa'azi aka ba shi kwanaki, wanda a nan malamai sun ciro hukuncin ridda.
Mm.
To idan mutum ya yi ridda, akwai damammaki da za a bashi kafin a kai ga yi masa hukunci.
Mhm. Mm.
Daga ciki za a duba wace irin shubaha ce ta ɗauki hankalinsa har ya zo ya yi inkarin abin da ya yi inkari.
Ta ja shi. Mm.
Kuma da hanyar tattaunawa da hanyar kyautatawa za a iya jawo hankalinsa ya da addinin musulunci. Idan bai dawo ba, to shine kuma za a iya hukunta shi.
Mm.
To lokaci ya ƙure mana, a nan za mu tsaya, sai a cikin mu na gaba insha Allahu za mu ɗora a dai karanto ni'imomin nan guda 10 da Allah ya lissafo mana wanda ya banu Isra'ila. Muna fata Allah ya ba mu ikon amfanuwa da wannan littafi mai tsarki, littafin Allah Alƙur'ani. Wassalamu alaikum.
إنه القرآن حيث المعجزات